Wannan yana cewa ya halatta mai itikafi bayan karatun Alkur'ani? Itikafi na nufin kauracewa daga dukkan al'amura da suka shafi duniya, sai dai mutum ya fuskanci lahirarsa gadan-gadan, ta yadda babu yadda za a iya fuskanci wani abu na duniya sai abin da larura ta wajabta masa, kamar ci da sha da kuma kewayawa ban ɗaki. Banda wannan, duk abin da zai yi so ake zanto ibada ce: karatun Alkur'ani, zikiri, salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasbihi, addu'o'i da sauran al'amura makamancin haka. Amma karanta wani littafi daban wanda ba wannan ba, to kamar zai nesanta shi daga hakikanin ma'anar itikafi. Sai fa in wata mas'ala ce ta addini ta daure masa kai, ya so ya gane ta, ya karanta a wannan lokacin kuma ya ajiye don ya ci gaba da sauran ayyuka na itikafi. Wanda ya tarawihi zai zo ya tahajjud, da mun ce da tarawihi da tahajjud duk abu ɗaya ne, illa iyaka adadin raka'o'in ne, zaka yi 11, 13, ko kuma zaka ƙara akan haka. Bayani akan wannan ya gabata cikin darussan da suka wuce. Ya hukuncin mai yin sallah a gaban liman? Ka'ida ya kamata mamu ya kasance a bayan liman yake, sai in bayan liman din ya cika ta yadda babu wuri, to idan mutum ya yi sallah a gaban limami babu laifi. Wannan ita ce fatawa a mazhabar Malikiya, kuma shi haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa. Lalle idan zai ga yadda shi sai ya durkusa. Ina son ka yi mun bayanin durkusawa. Durkusawa ba ta cikin koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ta fuskar gaisuwa ce. Abinda aka koya mana mu musulmi mu ga yadda junanmu da shi shine sallama. Babba ya zo wajen yaro, yaro ya zo wajen babba, a ka je wajen shugaba, ka je wajen sarkinka, wajen mahaifinka, mafi tsadar abinda zaka faɗa wa kowane shugaba a duniya, kowane wanda ya girme ka, shine kai masa sallama. Assalamu alaikum. Shi kuma ya ce wa alaikumus salam, ko wa alaikumus salam wa rahmatullah, ko wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallama ɗin lokacin da kai masa ita, addu'a kake masa cewa aminci ya tabbata a gare shi, wato aminci daga dukkan wani abinki, ya zanto amintacce daga dukkan wani abinki. Kuma wannan sallama ɗin ita ce gaisuwa da ke tsakanin musulmi a tsakaninsu da juna a nan gidan duniya, sannan ita ce gaisuwarsu a cikin aljanna. Wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma ita ce gaisuwar da mala'iku ke wa 'yan aljanna din. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, ko salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. La yasma'una fiha lagwan wala tasiman illa qilan salaman salama. Da haka aka sanya wa aljanna din ma gidan sallama, lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Da haka ya kamata mu gane cewa durƙusawa lokacin yin gaisuwa al'ada ce, ba addini ba ne ba, kuma irin al'adar da ya kamata a daina ta don ta ci karo da addini. Wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ƙasar Sham, sai ya ga yadda ake girmama manya, idan za a ga yadda su sai an durƙusa. Da haka lokacin da ya dawo sai ya zo shi ma zai gayar da annabi a wannan yanayi, ƙasar Sham ko ƙasar Habasha. Lokacin da ya dawo zai gayar da annabi a wannan yanayi, sai manzo Allah ya hana shi, ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi 'alayha. Inda zan sa wani yayi wa wani sujada, wato da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada dan girman haƙƙi da miji ke da shi a kanta. A nan gurin sai manzon Allah ya baiwa durƙuso suna na sujada, wato kamar nau'i ne cikin nau'ikan sujada, sai dai bai kai matsayin ɗora goshi a ƙasa ba. Da haka dai bai dace ba gaisuwa a yi durƙuso, bai dace ba. Kamar yadda idan mutum ya zo wuri a tashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yi, kuma ba sahabbansa ba sa yi masa. Anas dan Malik yake cewa ba wani mutum da sahabbansa ke girmama shi irin yadda sahabbai ke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma tare da haka idan annabi ya zo wuri ba sa tashi, saboda sun san ya kyamaci hakan, baya so. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana idan yana zaune wani ya tsaya a bayansa, sai dai kowa ya zauna.
Yake cewa wannan aikin mutanen Farisa ne da Rumawa, shugabanni na zaune, waɗansu a baya kuma sun tsaya kikam a bayansu. Wannan ya ci karo da abin nan. Kaga ababen nan guda uku, durƙuso wajen gaisuwa, da wato idan mutum ya zo a tashi, da kuma tsayawa a bayan shi lokacin da yake zaune ko yake karatu ko yake fada ko yake jawabi, in shugaban kasa ne ko gwamna ko wani abu, duk wannan al'ada ce wadda waɗansu mutane ke yi kafin zuwan musulunci, bai kamata ko mu mu ci gaba da yin ta ba. Yake cewa zai yi aure, amma sai aka ce da shi sai ya saya wa matan da zai aura ɗin waɗansu kayayyaki wanda shi a fahimtarsa sun saba musulunci. Ya zai yi aure ta ko ya fasa? Tun da ka ce kai kana ganin sun saba musulunci, ai sai ka daina kenan. Su dai ba za su baka ba sai ka sai wannan kayan, kai kuma ka ce sun saba addinin musulunci. To kaga yanzu a nan gurin suka ƙyale musu yar su kenan. Amma maganar sun saba wa addinin musulunci haka da gaggawa magana ce da an shayinta wajen wa'azi, mu muna cikin wanda suka zafafa a kanta. Amma idan mutum ya yi tsayi zai ga cewa akwai abubuwan da bai kamata a rushe su haka gaba ɗaya ba, ba za su rasa wata makafa ba a cikin shari'a. Abinda ba a so matsantawa ɗa namiji lokacin da zai aure. Ya manzon Allah sallallahu alaihi ya nuna auren da yafi albarka shine auren da mijin bai jigata ba wajen aure, ababen da aka ɗora masa nauyi ba su yi masa yawa ba. Amma aure wanda yake an wahalar da miji, kawo kaza kawo kaza, to Allah na cire albarka da ke ciki ko ya rage ta, ko ya cire ta gaba ɗaya ko ya rage ta. Amma idan mutum ya kasance ya yi kaya ne ga mace, ya kawo tufafi da sabululluka na man da man shafawa da waɗansu kayan ado waɗanda daidai halinsa, ba a matsanta masa ba, ba a ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa ba, wannan ba za a ce ya ci karo da shari'a ba kai tsaye, musamman idan an yi masa fassara cewa duk yana cikin ma'anan sadaki. Domin inda za ka san akwai gyara a cikin al'amuran, za a ce ka je kai kayan zance, kai kayan lafiya, sai ka ce a ni Ahlus sunna ne, wannan duk bid'a ne, ba zan yi ba. Amma lokacin da aka kawo ta, aka kawo da gado da katifa da tukwane na girki, ba za ka ce kuma ni Ahlus sunna ne, ba za a kawo min bid'a gida ba. Sai irin sunna ce wannan kenan. Idan ma an yo gara, baka ce ai mu Ahlus sunna ne, ba mu karɓan gara. Duk za ka karɓi buhuna ka ajiye a gidanka. To kaga ai ya kamata idan ka ce kai Ahlus sunna ne, ba za ka yi kayan zance da lefe da tufafi komai ba, sadaki kawai kaulan wahidan. Su ma sai iyaye su ce su ma za a kawo maka amaryar ka gayarta, daga kayan jikinta sai sadbi kawai safaya, sauran duk za ka yi da gado da katifa da ledar daki da komai da komai, tunda dai kai Ahlus sunna ne. To wai me yasa muke cewa wancan bid'a ne, ba ma cewa wancan bid'a ne? Ba wanda aka taba kawo wa katifu da gadaje ya ce amir ni Ahlus sunna ne, wannan bid'a ne, ni ban yadda ba. Amma idan an ce kawo, sai a mu Ahlus sunna ne. Ina jin kun gano bakin zaren yanzu. Saboda haka yana da kyau a dudduba abubuwan yadda suke. Dan haka dai abin da zaka yi shine, ni a fahimta ta, dan an ce ka je ka yi mata kaya, wannan bai zama laifi ba, sai ka yi daidai halinka. Abin da yake bai dace iyaye su yi ba, su dora maka abin da ya fi ƙarfin samun ka, wannan kan bai halatta ba. Kuma wannan yana toshe ƙofar yin aure, a dorawa mutum abin da ya fi ƙarfin samun sa. Idan mutum ya kawo abin da yake daidai samun sa ne, sai a karɓa shi kenan, sai a aure, sai Allah ya sanya albarka a ciki. Amma a ce sai an yi kaza irin na wance, irin na gida kaza, to a nan gurin kuskure yake shiga, kuma a nan gurin Allah ke cire albarkar da ke cikin aure din, ko ya cire ta gaba ɗaya ko ya rage ta. Allah ya tsare mu.